Assalamu alaikum. Sallama a gare ku. Ma'ana muna sallama ga manya-manyan abokai waɗanda sun kai ƙaurin suna a abuta. Su waye waɗannan abokai? Farida, wadda ake kira da suna Turai, babbar abokiyarta sunanta Salamu. Sun kasance aminai ne kuma sun riƙe ma junansu amana. Gaskiya muna muku kyakkyawan fatan alkhairi. Abutar taku ta yi, tana da abin burgewa. Mun gode, Allah ya ƙara haɗa kawunanku. Muna tare.
Amin, amin abokina. Gaskiya ne kam, wannan haka yake. Yawan abokai ba shine farin ciki ba. Samun aboki guda ɗaya da zai nuna maka hanyar gaskiya shine babban farin ciki a rayuwa. Addu'a ta a gare ku, Malama Farida, ina miki barka da warhaka, barka da wannan lokaci da ke da babbar aminiyarki, abokiyarki ta hannun dama, Malama Salamatu. Ina muku fatan alkhairi, ina muku fatar Allah Ubangiji ya ƙara muku danƙon amintaka da danƙon ƙaunar juna da kuma lafiya mai albarka da kuma tsawon rai kenan mai albarka. Amin summa amin. Kuma ina fatar wannan amintakar taku, ‘ya'yanku ma su taso su yi koyi da ku, su ci gaba da son junansu da kyautata wa junansu kamar yadda kuke yi a tsakaninku. Ina muku fatar Allah Ubangiji ya kare ku da sharrin shaiɗan, ya kuma kare ku da sharrin mahasada da maƙiya duk inda suke. Allah ya ƙara muku tsawon rai da kwanaki masu albarka da lafiya mai albarka. A madadina ni Zakariya Baban Amatullah da sauran abokan aiki nake ce da ku bisalam.
Aboki nagari ko mu'amala da mutanen kirki yana daga cikin abin da yake taimakawa bawa ya tsira a duniyarsa da lahirarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dangane da aboki nagari. Aboki nagari zai yi ceto a ranar alkiyama, ɗaya yana wuta, ɗaya yana aljanna. Na aljanna zai ceto wanda yake cikin wuta. Kaga tasirin zama da mutanen kirki kenan da aboki nagari.